Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu ɗora a inda muka tsaya. Yammaci ne sakaliya yayin da hasken rana ya yi dishi-dishi sakamakon bayyanar wani hazo mai ƙaurin gaske, domin a wannan lokacin ana matsanancin hunturun sanyi ne. Zaune yake a cikin kogon tsafinsa wanda ke tsakiyar dajin Hush-Hush. A hannunsa na hagu yana riƙe da wata tasbaha irin ta matsafa, sai janta yake. A hannunsa na hagu kuma isga ce, kallo ɗaya za ka yi wa boka ka gane cewa wani aikin sihiri yake. Idan ka lura da kyau za ka ga wannan boka ba wani ba ne illa Druzul Barwan. Kwatsam ba zato ba tsammani sai boka Druzul Barwan ya ji kogon tsafinsa ya soma girgiza kamar zai tumɓuke kansa daga doron ƙasa. Wata ƙara mara adadin ji ta cika dajin Hush-Hush gaba ɗaya, sannan sai wani irin duhu mai tsananin kauri ya lulluɓe ta yadda mutum ko tafin hannunsa ba zai iya kallo ba. Al'amarin da ya sa boka Druzul Barwan ya dakata aikin da yake yi kenan, kuma ya miƙe tsaye zumbur. Kamar daga sama sai ya ji an ƙyalƙyale da mahaukaciyar dariya mai kama da kukan sa. Aka yi ta ƙyalƙyalewa da dariyar kamar ba za a daina ba. Daga bisani kuma sai dariyar ta yi shiru gami da cewa, ya kai wannan boka, haƙiƙa ka tafka babban kuskure tunda har ka bar ni na mallaki littafin Hikayoyin Sadaukai, kuma na mallaki jininka a matsayin kubar littafin. Tabbas sai na karance wannan littafi tsaf domin na zamo sadaukin duniya da babu kamarsa. Ni ne aljani Murtukul Usaf, ɗan aljani Zaiwal, ɗan aljani Saharin Lambuza. Ni ne hadari malafar duniya. Ni ne gobara daga kogi. Murucin kan dutse nake, ban fito ba sai da na shirya. Sai ni rigar ajali, ba a saka ni a tuɓe. Kai Druzul Barwan, ƙaryar zuri'ar ku kuwa ta sha ƙarya. Sai na mulki duniyar nan, na dinga juya komai yanda na so domin cika burin kakana Saharin Lambuza, wanda ya yi zamani da Shelkar na birnin Hindu. Yayin da wannan murya ta zo nan a zancenta, sai ta ɗauke ɗif kamar ɗaukewar ruwan sama. Komai ya dawo daidai a dajin kamar da. Duhu ya yaye, hasken rana ya fito garau. A sannan ne hankalin boka Druzul Barwan ya dugunzuma ainun domin tunowa da kalaman aljani Murtukul Usaf. Ya dinga tambayar kansa yaya aka yi ya samu jinin jikina. Amsar da ya gagara baiwa kansa kenan. Nan fa ya ruɗe ya kiɗime ya dinga kai komo a cikin fadar tasa. Hawayen takaici na zubowa a idanunsa daki-daki. Tabbas aljani Murtukul Usaf ya shammace shi, domin da zarar ya kammala karanta littafin Hikayoyin Sadaukai sai ya fi Saljas ƙarfin damtse, kuma sai ya fi Shalkar zafin nama da jarumtaka. Yanzu ta yaya zan dakatar da aljanin nan? Wannan tambayar ma ba shi da amsarta. Yana cikin wannan hali ne na baƙin ciki kawai sai ya ga wani dunƙulen farin haske ya faɗo cikin kogon nasa kamar turin nakiya. A hankali hasken ya yi ta rikiɗewa har ya dawo siffar fatalwar baban boka Druzul Barwan, wato Boka Harid. Boka Harid ya kasance siririn mutum ne, tsananin farar fata da dogayen kunnuwa, idanunsa dira-dira ne masu tsananin kyau da kwarjini. Hancinsa da bakinsa irin na mutanen birnin Hindu ne. Babu komai a jikinsa face wata doguwar farar riga mai sheƙi da walwali daga sama har ƙasa. Ko da boka Druzul Barwan ya ga bayyanar fatalwar mahaifinsa, Sai ya faɗi a gabanta ya gaisuwa. Boka Harid ya dube shi a nutse ya ce, "Ya kai ɗana, ba wani dogon zance ya kawo ni gare ka ba, face in sanar da kai cewa nan da cikar sa'a 3 kacal za a buɗe littafin hikayoyin sadaukai kuma a soma karanta shi. Ya kai ɗana, idan har kana so ka hana wannan abu faruwa, dole ne ka ziyarci babban matsatsubi na birnin Sin, wato matsafi Mashhuru, bokan da ya kasance shugaban matsafan duniya kenan, kuma wanda ake matuƙar tsoro, sai dai kuma ya kasance adali ne mai taimakon waɗanda aka zalunta. Tabbas idan ka je gurin Mashhuru zai taimake ka ya ƙwato maka littafin hikayoyin sadaukai." Ko da fatalwar Boka Harid ta zo nan a zancenta, sai ta ɓace ɓat daga cikin kogon dutsen, tamkar bata taɓa wanzuwa ba. Shi kuwa Boka Druzul Barwan sai ya tattaro gaba ɗaya gurayen tsafinsa ya ɗaɗɗaure su a jikinsa, sannan ya kira wani shirgegen aljani wai shi Muƙusuru, ya ɗane gadon bayan aljanin. Shi kuma aljani Muƙusuru sai ya cilla cikin gajimare ya nufi birnin Sin. Wannan shine abin da ya faru a dajin Hush-Hush bayan fatalwar Boka Harid ta bayyana ga Druzul Barwan. Al'amarin Sarki Garbasu kuwa, wato Sarki Zairul wanda ke siffar baƙar fata tare da miliyoyin dakarunsa, sai da suka shafe tafiyar kwanaki 3 ba tare da an yada zango ba, sannan suka iso dajin Husmul Misir. A wannan lokacin yammaci ne sakaliya, kuma a sannan ne su Sarki Garbasu suka yi arba da su Sadauki Raziyan, Jaruma Badi'atul Hushairat da kuma manyan sadaukan nan guda 9. Dukkaninsu sun yi gagarumar shigar yaƙi ta kwatance. Sadauki Raziyan da Jaruma Badi'atul Hushairat fararen sulke suka sanya masu kama ɗaya sak, sai dai Raziyan ya rataye takubba guda biyu ne a gadon bayansa, ita kuma Badi'atul Hushairat adduna ne ƙirar birnin Sin. Haƙiƙa jaruman biyu sun yi matuƙar kyau, kuma kwarjininsu ya fito ainun. Sauran dakarun 9 kuma baƙaƙen tufafi ne a jikinsu, kuma ɗirka-ɗirkan takubba a hannuwan kowannensu. Idan ya yi arba da irin murɗewar jikin da kuma tarin kwarjininsu, sai ya ɗimauce. Lokacin da tawagar sojojin Sarki Garbasu ta iso dab da inda Sadauki Raziyan ke tsaye, sai suka ja tunga suka tsaya kuma aka soma kallon kallo. Sadauki Raziyan ya tako da sawayensa ya zo dab da Sarki Garbasu ya ce, "Su wane ne ku? Me kuma ya kawo ku nan?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Garbasu ya yi murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinka babban sadauki, mu ba masu cutarwa ba ne a gare ku. Sunana Sarki Garbasu mai mulkin ƙasar Habasha. Wannan fitowa da na yi, na fito ne da dakaru miliyan 6 domin murƙushe sarkin Rum Masdur saboda ɗaukar fansa akan kisan gillan da ya yi wa ƙanina a yaƙin mu na ƙarshe da shi. Ya kai Raziyan, ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kuma da ganin shirinku ba na wasa ba ne. Tabbas idan muka haɗa kai za mu kai ga ci." Sa'ad da Sarki Garbasu ya zo nan a zancensa, sai Sadauki Raziyan ya yi shiru gami da yin ajiyar zuciya, daga can ya ce, "Ya kai wannan sarki, tabbas na ji jawabinka kuma na gamsu ainun, to amma ina buƙatar na yi shawara da mutanena." Ko da jin wannan zance sai fuskar Garbasu ta faɗaɗa da murmushi ya ce, "Ya kai wannan sadauki, tabbas kana da ƙwaƙwalwa mai kyau, domin komai na buƙatar shawara. Na baka sa'a 7 ka je ka yi shawara." Gama faɗin haka ke da wuya sai Sarki Garbasu ya juya da baya ya nufi dandazon mayaƙansa. A wannan lokaci har an kafa musu tentin hutawa. Lokacin da Sadauki Raziyan ya koma inda su Jaruma Badi'atul Hushairat ke tsaye, sai ya zayyane musu komai dangane da buƙatar Sarki Garbasu. Ko da suka gama jin wannan batu sai suka yi tsit gami da faɗawa kogin tunani mai zurfi. Daga nan sai wani sadauki daga sadaukai 9 wai shi Qurbas ya ce, "Ya kai Raziyan, tabbas wannan sarki zai ba mu gudunmawa sosai a wannan yaƙin.
Amma mu zuba idanu a kansa da duk wani motsinsa. Ko da Kurbas ya zo nan a zancensa, sai jaruma Badi'atul Husherat ta tari numfashinsa ta ce, "Tabbas Kurbas, ka zo da muhimmiyar shawara, amma fa ka sani Raziyan ɗin da ka sani a da ba shi ba ne yanzu. Domin yanzu Raziyan ya mallaki takobin Saljas da takobin Laziyan a fagen jarumtaka, kuma shi ne jarumin da ya kashe Dodo Masgur, gwaggon birin dajin Marsas, da kuma Dodo Afgalo da zallar ƙarfin damtse ba tare da amfani da sihiri tsafi ba. Haka kuma a fagen tsafi ma ba a bar shi a baya ba. Ya mallaki sihirin sarrafa aljanu da kuma sihirin fansa. Tabbas yanzu Raziyan dodon maza ne kuma magallabin maza." Ko da Badi'atul Husherat ta zo nan a zancenta, sai ta juya ta dubi Raziyan ta ce, "Ya kai angon jaruma na gobe, yi maza ka kira aljani Sawad da aljani Suwad domin su yi maka bincike a kan sarkin nan, saboda mutum ba abin yarda ba ne." Sadauki Raziyan ya yi murmushi ya ce, "Madalla da jaruma ta ƙwarai mai kyakkyawar ƙwaƙwalwa." Ko da ya zo nan a zancensa, sai ya ɗaga kansa sama ya kira waɗansu kalmomi masu wuyar haddacewa. Ai kuwa sai ga waɗansu jibga-jibgan aljanu masu kama da junansu suna saukowa ƙasa daga ƙololuwar sama. Aljani Sawad da aljani Suwad sun kasance 'yan baiwa, domin da zarar sun haɗa idanu da mutum za su gane manufarsa da abin da yake ɓoyewa a zuciyarsa. Lokacin da suka sauko ƙasa, sai suka faɗi a gaban Raziyan suka kwashi gaisuwa, sannan suka tambaye shi me yake buƙata da su. Sadauki Raziyan ya ce, "Ina so ku ɗebo min bayanan komai akan Sarki Garbasu." Sawad da Suwad suka ce, "An gama." Kawai sai suka rikiɗe suka dawo siffar mutane kuma suka nufi sansanin Sarki Garbasu. Kwance yake a cikin tantinsa bisa wani lintsimemen gado na sarauta. A wannan lokacin wata kyakkyawar budurwa ce ta baƙar fata ke ta faman rawa a gabansa cikin shigar banza mai nuna tsiraici, shi kuma sai kwankwaɗar giya yake yana bushewa da dariya. Idan ka lura da kyau za ka ga wannan mutumin ba wani ba ne illa Sarki Gurbasu Zairul. Yana cikin wannan hali ne kawai ya ga ƙasa ta tsage, wani guntun aljani ya fito ta cikinta mai munin gaske. Ko da ganin wannan guntun aljani, sai wannan kyakkyawar budurwar ta daina yin rawar kuma ta ƙame ƙyam a guri guda. Sarki Gurbasu ya dubi guntun aljanin wanda tsawonsa bai fi zira'i ɗaya ba, ya ce, "Wane ne kai?" Aljani ya faɗi ya sujjada ya ce, "Sunana Shafkar, ni ne hadimin Boka Duruzul Barwal, kuma shi ne ya turo ni nan domin na baka ruwan tsumin tsafi wanda idan ka sha tunaninka da manufarka za su koma irin na asalin Sarki Gurbasu. A yanzu haka Sadauki Raziyan ya turo maka aljanu masu karanta tunanin ɗan adam. In dai baka sha wannan tsumin ba, sai sun gano ko kai waye." Ko da aljani Shaftar ya zo nan a jawabinsa, sai ya fiddo wata kwalbar tsumi ya miƙa wa Sarki Gurbasu, kuma take ya ɓace ɓat. Shi kuma Sarki Gurbasu sai ya kwankwaɗe ruwan tsumin, sannan ya dubi kyakkyawar budurwar nan ya ce, "Ya ke Zalmirat, maza ki je ki shaida wa dakaruna cewa idan baƙi sun zo daga gurin su Raziyan, a yi musu iso izuwa nan wurin." Zalmirat ta ce, "An gama, ya shugabana." Kawai sai ta fice daga cikin tentin domin cika umarni. Wannan shine abin da ya faru a dajin Husmul Misir bayan Sarki Garbasu ya gamu da Sadauki Raziyan. Birnin Lailuf, wata kyakkyawar sarauniya ce tare da ɗanta ke tafiya a cikin keken doki suka durfafi gidan wani kasurgumin boka a birnin da ake kira Boka Marzuk. Wannan sarauniya da ɗanta ba wasu ba ne face Ihsanatu da ɗanta Yarima Imran. A wannan lokaci Yarima Imran ya girma sosai, domin shekarunsa sun kai shekaru 8. Yaron yana da baiwa gashi mai kyau da sheƙi. Yana da baiwar gashi mai kyau da sheƙi, kuma a kwance yake a jikinsa yana sanye da kayan sarauta irin na masarautar birnin Lailuf.
Suna cikin tafiyar ne ya dubi Gimbiya Ihsanatu ya ce, "Ya ke Ummina, gurin waye za mu je?" Gimbiya Ihsanatu ta ce, "Gidan Boka Marzuk mana za mu je." Yarima Imran ya ce, "Me za mu yi a gurinsa?" Gimbiya Ihsanatu ta ce, "Ya kai Yarima, kana son yi min tambayoyi waɗanda baka kai ka ji amsoshinsu ba. Ka yi haƙuri sai ka girma, sannan zan sanar da kai komai." Daga wannan batu kowa a cikinsu ya yi shiru har suka iso gidan Boka Marzuk, wanda aka gina a tsakiyar daji da zallar duwatsun wuta. Gimbiya Ihsanatu ta ce, Suka iso ƙofar gidan Boka Marzuk sai suka sauko daga kan keken dokinsu, dakaru suka kewaye su don tabbatar da tsaro. Kai tsaye suka kunna kai zuwa cikin ƙofar gidan, wacce take buɗe wanwar babu mai gadi. Shigarsu cikin gidan ke da wuya sai suka iske Boka Marzuk zaune a tsakiyar gidan bisa wata ƙasaitacciyar karaga. A gefen karagar kuma akwai wasu kujeru guda huɗu masu fuskantarsa. Boka Marzuk ya tashi fuskarsa cike da murmushi, ya yi musu barka da zuwa gami da nuna musu waɗannan kujeru domin su zazzauna. Ba tare da wata gardama ba kuwa suka zazzauna ɗin. Bayan sun zauna ne Boka Marzuk ya dubi Gimbiya Ihsanatu da Imran ya ce, "Barka da zuwa matar sarki kuma mahaifiyar sarkin gobe. Haƙiƙa zuwanku gurina a wannan lokaci yana da matuƙar amfani. Na san cewa ba ku zo gurina ba domin komai sai don na binciko muku halin da Sarki Zairul yake, ko ba haka ba ne?" Gimbiya Ihsanatu ta ce, "Ƙwarai kuwa, haka zancen yake." Boka Marzuk ya yi murmushi ya ce, "Tabbas ba ku da abokin gaba da ya wuce Zairul, domin duk wahalar da ya sha a kan nemo zoben Shalkar ya yi ne domin ya kare kansa daga sharrin wannan ɗa naki. Ina son ku yi duba izuwa ga wancan allon tsafin." Ko da Boka Marzuk ya zo nan a zancensa sai ya yi nuni da sandar tsafinsa izuwa ga wani farin bango da ke fadar. Nuna wannan bango ke da wuya sai taswirar duniya ta bayyana a kan bangon. A hankali birnin Misira ya bayyana, sannan sai dajin Husnul Misir ya fito fili, inda su Yarima Imran suka yi arba da Raziyan, Badi'atul Hushairat da sadaukan nan guda tara zaune suna jiran dawowar aljani Sawad da Suwad. Jim kaɗan kuma sai allon tsafin ya nuna hoton tentin Sarki Garbasu, wato Sarki Zairul a baƙar fata, yana zaune bisa wani gabjejen gado. Aljani Sawad da Suwad na zaune a gabansa riƙe da takarda da littafi, sai tambayoyi suke masa, shi kuma yana ba su amsa. Bayan kimanin daƙiƙu 260 sai suka gama yi masa tambayoyin, sannan suka ɓace ɓat, ba su bayyana ko'ina ba sai a gaban Sadauki Raziyan. Aljani Sawad ya miƙa masa takardar ya rusuna, "Mun cika aiki ya shugabana. Ga bayanan Sarki Garbasu." Sadauki Raziyan ya karɓi takardar sannan ya sallami aljani Sawad suka ɓace ɓat. Shi kuma sai ya soma karanta takardar a fili kamar haka. Sunana Garbasu bin Aljar. Matsayi sarki mai cikakken iko. Ƙasar haihuwa birnin Habasha. Shekarar haihuwa 1059 BA. Sirrin zuciya ɗaukar fansa a kan Masdur. Tunaninsa shirye-shiryen ruguza birnin Rum. Buƙata haɗa ƙarfi da ƙarfe da su Sadauki Raziyan. Ko da Sadauki Raziyan ya zo nan a karatun takardar sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, ya dubi su Badi'atul Hushairat ya ce, "Tabbas wannan sarkin shine asalin Sarki Garbasu. Yanzu menene abin yi?"
Sa'ad da Badi'atul Hushairat ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, me kuma ya rage banda mu haɗa kai da Sarki Garbasu kawai. Maza ka je ka same shi ka sanar da shi cewa ka amince, amma sai gobe da sassafe za ka yi haka. Sadauki Raziyan ya gyaɗa kai ya ce, tabbas haka wannan abu zai kasance, bari na saka aljanu su kafa mana tantuna zuwa gobe da safe. Ko da gama faɗin haka sai Raziyan ya kira aljanu masu yawa suka kafa musu tantuna, kowannensu ya shiga ya kwanta. Washe gari tun da sassafe Sarki Garbasu ya farka daga bacci. Bayan ya yi kalaci sai ya nufo sansanin su Sadauki Raziyan, dakaru shida na take masa baya. Sai da ya rage saura taku 20 tsakaninsa da sansanin, kawai sai ya ga Sadauki Raziyan ma ya fito daga tentin ya tunkaro inda yake. Ko da ganin Raziyan sai ya tsaya cak har Raziyan ya iso inda yake. Bayan sun gama gaisawa ne sai Sadauki Raziyan ya ce, ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa a jiya da dare na yi shawara da mutanena, kuma mun amince za mu haɗa kai da kai domin samun nasara akan abin da muka saka a gabanmu. Ko da jin wannan sai Sarki Garbasu ya yi murmushi ya ce, da kyau, tabbas kun yi shawara mai kyau domin tunkarar Masdur, dole sai kun haɗa da mutane irina. Ya kai Raziyan, ko da mun haɗa kai a wannan tafarki sai mun sha baƙar wahala domin kawar da Masdur ba ƙaramin aiki ba ne. Yanzu ka koma inda mutanenka suke, ku gama shirye-shiryenku kafin cikar rabin sa'a sai mu ɗau hanya. Lokacin da Sarki Garbasu ya zo nan a jawabinsa sai ya juya da baya ya nufi inda dandazon mayaƙansa suke. Shi ma Sadauki Raziyan sai ya juya domin gama shirye-shiryen yaƙi. Bayan cikar rabin sa'a sai mazaje suka yi kururuwa, ƙarar kofatan dawakansu ta cika dodon kunne. Sarki Garbasu, Sadauki Raziyan, Jaruma Badi'atul Hushairat da sadaukan nan guda tara suka jagoranci dakaru miliyan 60 aka nufi birnin Rum. A daidai wannan lokaci ne Boka Marzuk ya nuna allon tsafin da sandar da ke hannunsa na hagu. Take komai ya ɗauke ɗif. Gimbiya Ihsanatu ta yi ajiyar numfashi ta ce, wane ne wannan baƙin sarkin wanda ke tare da su Raziyan? Boka Marzuk ya yi murmushi ya ce, ai wannan sarkin ba wani ba ne face Zairul, ɗan uwan marigayi Sarki Dalsamu na birnin Madinatul Jullus. Ko da jin wannan zance sai Ihsanatu ta miƙe tsaye cikin tsananin damuwa da firgici. Boka Marzuk ya ci gaba da cewa, tsafa jikinsa aka yi da wani baƙin ruwa, shi yasa ya koma baƙi ƙirin haka. Gimbiya Ihsanatu ta dubi Marzuk kamar za ta fashe da kuka ta ce, yanzu kenan su Sadauki Raziyan sun haɗa kai da Sarki Zairul. Boka Marzuk ya ce, ƙwarai kuwa, sai dai ba su san shi ne Zairul ɗin ba, su a zatonsu Sarki Garbasu ne. Wannan dakaru da kuka gani a tare da su kuma tsofaffi ne kawai. Duk wannan batu da ake, Yarima Imran ya yi shiru bai ce komai ba. Daga can sai ya dubi Boka Marzuk ya ce, to amma menene ribar Sarki Zairul na haɗa kai da su Raziyan? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Marzuk ya yi murmushi ya ce, tabbas yaro ka yi tambaya mai kyau. Sarki Zairul ya san cewa shi kaɗai bai isa ya sato Gimbiya Zalhika ba, shi yasa ya haɗa kai da su Raziyan domin su ci gurin da yaƙi, kuma da zarar hakan ta faru zai sace Gimbiya Zalhika ne ya gudu da ita birninsa. Ya ku waɗannan sarakai, ina mai umartar ku da ku koma gida domin a yanzu babu abin da za mu iya yi wa Zairul sai dai mu jira zuwa ƙarshen yaƙinsa da Sarki Masdur. Yayin da Boka Marzuk ya zo nan a zancensa sai ya tashi ya shige cikin wani ɗaki. Gimbiya Ihsanatu kuma da Yarima Imran sai suka tashi suka fice daga gidan gaba ɗaya. Suka hau keken dokinsu suka nufi cikin gari. Lokacin da suka iso tsakiyar kasuwar garin sai Yarima Imran ya yi arba da wata kyakkyawar yarinya mai kimanin shekaru 6 sanye cikin fararen tufafi masu ɓoye tsiraici. Tana tsaye a gefen wani mutum a cikin wata rumfar kasuwa suna ta sayayya. Kallo ɗaya za ka yi wa mutumin da kuma yarinyar ka gane cewa dole ne su kasance masu adalci, tausayi da mutunci. Saboda irin shigar da suka yi ma ba irin ta mutanen banza ba ne. Kuma dole ne yarinyar ta burge ka matuƙa domin kyakkyawa ce.
Ta gaban kwatance. Kai da gani ka san cewa idan ta girma za a yi sarauniyar kyawawa. Ko da Yarima Imran ya yi arba da zunzurutun kyawun yarinyar, sai ya ji ta kwanta masa a rai. Don haka sai ya yi wa wani badakare raɗa a kunne ya ce, "Ya kai Samnur, ina son ka je ka yi bincike a kan waccar yarinya, domin lallai ta kwanta mini a rai." Badakare Samnur ya yi murmushi ya ce, "Tab, ka faɗa rijiyar so kenan, bari dai na je na dawo." Yarima kawai sai ya juya dokinsa ya nufi inda kyakkyawar yarinyar ke tsaye. Wannan shi ne abin da ya faru a birnin Lailub bayan Gimbiya Ihsanatu da ɗanta Yarima Imran sun kai wa Boka Marzuk ziyara. Al'amarin Jarumi Asdas kuwa yana zaune bisa wannan kujera mai Al'amarin Jarumi Asdas kuwa yana zaune bisa wannan kujera bai rintsa ba har gari ya waye saboda tsananin zulumi da tausayin halin da mahaifinsa yake ciki. Kashegari kuwa tun da sassafe Malika ta farka daga barci. Ko da ta yi arba da Jarumi Asdas sai ta cika da tsananin farin ciki, ta yi ta ƙyalƙyala dariyar murna. Amma ko da ta ƙyalla ido ta ga Gimbiya Manila, sai murnar ta koma ciki. Ta turɓune fuska kuma ta taso ta zo har gaban Jarumi Asdas. Sannan ta durƙusa bisa gwiwoyinta ta fashe da kuka ta ce, "Ashe daman za ka iya cin amanata? Shin ka manta ne da gagarumar soyayyar da ke tsakaninmu? Wace ce wannan kyakkyawar budurwa? A ina ka same ta?" Ko da jin wannan tambayoyi sai idanun Jarumi Asdas suka ciko da ƙwalla. Ya kamo kafaɗun Malika ya tashe ta tsaye, ya dube ta idanunsa a cikin nata ya ce, "Haba masoyiyata, bai kamata ki yi min mummunar fahimta ba. Ni ne wanda ya salwantar da rayuwarsa ya fito nemo miki magani a kogon Zo. Ko kin san cewa ni ne na samo miki tsumin Shisan? Na rantse da darajar mahaifina ina son ki 100%. Waccar kyakkyawar budurwar da kike kallo sunanta Manila, 'yar sarauniya Anushka ta birnin Arnan Daji. Ta biyo ni ne domin na taimaka mata mu nemo littafin hikayoyin sadaukai, sannan ta kama gabanta. Ta yaya zan so waccar budurwar alhalin na san cewa kina raye? Ba ni da burin da ya fi a ce na kira ki da suna matata." Yayin da Jarumi Asdas ya zo nan a zancensa, sai hankalin Malika ya kwanta sosai, kuma ta ji sonsa ya ƙaru a cikin zuciyarsa ninkin ba ninki. Ta dube shi cikin fara'a da kallon ƙauna ta ce, "Tabbas soyayyar gaskiya ba ta dusashewa a zuciyar masoyi na ƙwarai. Tabbas so baya duban kyawu ko matsayi. Ga shi dai Manila ta fi ni komai, amma zuciyarka ni take so. Ina son ka Asdas. Kai masoyi ne na haƙiƙa, zuciyata na ƙaunar ka 100%." Ko da Malika ta zo nan a zancenta sai ta faɗa kan ƙirjin Jarumi Asdas. Ta rungume shi gami da fashewa da kukan murna. A daidai wannan lokacin da Malika da Jarumi Asdas ke rungume da juna cikin tsananin farin ciki da tsananin soyayya, ita kuma Gimbiya Manila tana tsaye a gefe guda tana kallon su, hawaye sai surtu yake bisa kyawawan kumatunta. Tabbas ta makara, domin yadda Jarumi Asdas da Malika ke murnar haɗuwan nan kai ka ce ɗa da uwa ne. Raba Jarumi Asdas da Malika ba ƙaramin aiki ba ne, domin daidai yake da tafiya neman jaki mai ƙaho ko kuma neman raƙumi a kuratandu. Abu ɗaya ne yake kwantarwa da Gimbiya Manila hankali, ba wani abu ba ne face ta san cewa dole ne Asdas ya yi tafiya tare da ita domin nemo littafin hikayoyin sadaukai. A wannan rana dai Jarumi Asdas da Malika wuni suka yi suna more soyayyarsu, ita kuma Gimbiya Manila takaici da kishi ne ya kashe ta saboda tsananin baƙin ciki da fama da soyayyar Jarumi Asdas a zuciyarta. Har dare ya raba sannan kowa ya kwanta bisa gadonsa, amma babu wanda ya rintsa saboda fargabar wayewar gari. Don garin yana wayewa za su yi shiri su tafi neman littafin hikayoyin sadaukai. Ita kuma Gimbiya Manila Tunani ta dinga yi a kan yadda za ta shawo kan Asdas har ta mallaki zuciyarsa. Washegari tun da sanyin safiya suka tashi suka yi kalace, sannan suka kimtsa. Abin da ya ɗaure wa Manila kai shi ne, ta ga ita ma Malika shirin tafiya take yi. Ta dinga tambayar kanta a cikin zuciyarta, wai shin har da Malika za a yi wannan tafiyar ne mai mugun haɗari? Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan, amma sai ta ƙudurce za ta tambayi Asdas. Bayan kowa ya gama kimtsawa ne Gimbiya Manila ta fiddo wani madubin tsafi ta shafe shi da hannunta guda, game da kiran sunan aljani Zaufal. Ai kuwa sai nan take wani shirgegen aljani mai ƙaton kai ya bayyana a gabanta. Ta dube shi ta ce, "Ya kai Zaufal, ka yi rayuwa tun zamanin babban sarki Haftar, kuma kai ne wanda ya fi kowa sanin abin da ke faruwa bisa doron ƙasa. Yanzu a ina za mu sami littafin hikayoyin sadaukai domin ceto rayuwar Haftarawa da rayuwar mahaifin jarumi Asdas?" Ko da jin wannan tambaya sai aljani Zaufal ya yi murmushi ya ce, "Haka ne, littafin hikayoyin sadaukai yana can bisa tsibirin Zawalil Maut a arewacin birnin Sin, a hannun aljani Murtukul Usab. Daga nan birnin Misira zuwa birnin Sin tafiya ce ta watanni 3, amma zan iya kai ku a cikin abin da bai wuce makonni 3 ba kacal." Ko da gama jin wannan batu sai Gimbiya Manila ta juya ta dubi su jarumi Asdas ta ce, "Ina fatan dai kun ji abin da aljanin nan ya ce, saboda haka sai ku je ku yi bankwana da mahaifinka Ilhab." Yayin da jarumi Asdas da Malika suka ji wannan batu sai suka ruga kan Ilhab wanda ke kwance kan gado cikin larurar rashin lafiya. Suka rungume shi gami da fashewa da kuka da kewar rabuwa. Budurwa Mashrila mai gidan abinci 'yar uwar Malika ta matso gare su ta ce, "Ya ku 'yan uwana, ku tashi ku tafi zuwa neman littafin nan, domin nan da cikar watanni 9 idan ba a baiwa Ilhab saiwar Rijisim ya sha ba, rai zai yi halinsa. Kada ku damu da mafarauci Ilhab, zan ci gaba da kulawa da shi." Ko da gama jin wannan batu sai jarumi Asdas da Malika suka tashi daga kan Ilhab jikinsu a sanyaye, suka nufi inda aljanin nan yake suna masu waiwayen Ilhab da Mashrila suna kuka. Kaico, babu ranar baƙin ciki a duniya kamar ranar rabuwa da masoyi. Komai rashin imanin mutum idan ya ga yadda su jarumi Asdas ke faman rusa kuka a yayin da za su rabu da masoyansu sai ya tausaya musu. Jarumi Asdas ya zare takobi ya yanki yatsan hannunsa jini ya zubo, sannan ya goga jinin a goshinsa ya ce, "Na rantse da jinin mai girma Sadauki Shalkar, sai na samo littafin hikayoyin sadaukai. Duk wanda ya shiga gabana da nufin kawo min mishkila sai na hallaka shi." Ko da gama yin wannan rantsuwa sai jarumi Asdas ya kama hannun Gimbiya Malika ya ja ta zuwa kan aljani Zaufal. Suka zauna, ita ma Gimbiya Manila sai ta zauna dab da su tana mai hararar Malika. Aljani Zaufal ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama da su ya nufi arewa maso gabashin duniya. Wannan shine abin da ya faru a birnin Misira bayan jarumi Asdas, masoyiyarsa Malika da Gimbiya Manila sun fito domin raba aljani Murtukul Usab da littafin hikayoyin sadaukai. Al'amarin Boka Duruzul Barwan kuwa tun sa'ad da ya bar dajin Hush-Hush bisa aljaninsa Mukusuru sai suka wanzu suna masu tsala uban gudu suka nufi birnin Sin ta kudu domin saduwa da babban matsatsubi Boka Mashhuru mai cikakken iko. Duka-duka a nan za mu dasa aya da karanto muku wannan labari Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad. Sai mun haɗu a shiri na gaba.